Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira da a dakata da buɗe wuta da ake yi a ƙasar Sudan sakamakon rikici da ya ɓarke da birnin Khartoum. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta dakatar da shugaban hukumar zaɓe reshen jihar Adamawa har sai baba ta gani. Jam'iyyar APC ita ce mafi rinjaye a kujerun 'yan majalisun tarayya da aka gudanar na cike gurbin zaɓe. Mahara sun hallaka mutane 30 tare da ƙone gidaje a wani sabon hari da aka kai a Kaduna. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Riskuwa. A yau muna Litinin 26 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Afrilu shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kira da a tsagaita wuta a ƙasar Sudan biyo bayan rikicin da ya riƙe a babban birnin ƙasar Khartoum a tsakanin sojoji da 'yan tawaye. Jaridar Punch ta ce Shugaba Buhari ya bayyana cewa rikicin ba abin so ba ne a yayin da shugaban ya miƙa mulki na ƙasar Chadi Janar Mahamat Idris Deby Itno ya kai masa ziyara a ranar Lahadi a birnin Makka na ƙasar Saudiyya. A wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Garba Shehu ya fitar, Shugaba Buhari ya kuma bayyana rikicin wanda ya haifar da asarar rayuka ɗimbin mutane a matsayin abin takaici. Shugabannin biyu sun yi duba kan lamarin inda suka yi kira ga dukkan ƙasashen da ke maƙwabtaka da Sudan da kuma ƙasashen duniya da su sanya baki domin ganin ɓangarorin masu faɗa da juna sun zauna a teburin sulhu. Shugaba Buhari ya yi nuni da cewa abin takaici ne a halin yanzu Sudan ta tsinci kanta a ciki, inda ya ƙara da cewa ƙasar ta cancanci samun zaman lafiya duba da hali da ta samu kanta a ciki a baya. Shugaban ƙasar na Najeriya ya kuma yaba wa shugaban na Chadi bisa ƙoƙarin da yake yi na ganin abubuwa sun sassauta sannan sun ci gaba da rayuwa cikin zaman lafiya, inda ya ce masa ya ci gaba da ƙoƙartawa a kai. Jam'iyyar APC har yanzu ita ce take da rinjaye a Majalisar Dattawa ta ƙasa, inda ta ƙara samun yawan kujeru a zaɓen cike gurbi da aka kammala a ranar Asabar. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta gudanar da zaɓuɓɓukan cike gurbi a mazaɓun 'yan majalisar dattawa bakwai a jihohin Yobe, Kebbi, Sokoto, Zamfara da Filato. Jam'iyyar APC ta yi nasarar lashe kujeru 55 bayan zaɓen 25 ga watan Fabrairu, wanda a yanzu take da kujeru sanata guda 59 kenan a majalisar. Aƙalla jam'iyyun siyasa takwas ne ke da wakilai a majalisa ta 10 da za a rantsar nan ba da jimawa ba, wanda hakan ya zama tarihi a majalisar tare da jam'iyyu daban-daban. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP na da kujeru 36, sai jam'iyyar Labour mai kujeru 8 da kuma NNPP mai kujeru 2. Jam'iyyar SDP na da kujeru 2 na sanata, sai kuma YPP da APGA da ke da sanata ɗaya kowanne a majalisa ta 10. A halin da ake ciki, an kammala zaɓen na cike gurbi kuma tuni sakamakon zaɓen ya fito har an ayyana wanda suka yi nasara. Idan ba ku manta ba, a watan Yunin bana ne za a rantsar da majalisar ta 10 bayan ƙarewar ta tara da ke shirin sallama nan ba da jimawa ba. A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta dakatar da shugaban hukumar na jihar Adamawa Barista Yusuf Hudu Ari. Wannan na ƙunshe ne cikin wata takarda da hukumar ta REC mai ɗauke da sa hannun sakatariyar hukumar ta INEC Mrs. Roses Oyarian Anthony ta ce an ce ta ajiye matsayar shawartar hukumar cewa Barista Hudu Yunusa Ari, kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, ya nisanci ofishin hukumar a jihar Adamawa cikin gaggawa har sai ya samu saƙo na gaba. Sanarwar ta ce an umarci sakataren gudanarwa da ya karɓi ragamar hukumar ta INEC jihar Adamawa ba tare da ɓata lokaci ba. A safiyar Lahadi, shugaban hukumar ya ayyana Sanata Aisha Dahiru, wanda aka fi sani da Binani, ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen cike gurbin da aka yi a ranar Asabar a zaɓen jihar. Kwamishinan gwamna mai ci Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP da wasu sun yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da wannan ci gaban.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi allawadai da kakkausar murya dangane da cin zarafin kwamishina na ƙasa wanda aka yi masa tsirara. Hakan ya faru ne sakamakon ayyana wanda ya lashe zaɓen gwamnan a jihar Adamawa ba bisa ƙa'ida ba da kwamishinan zaɓe na jihar ya yi a ranar Lahadi. Wani faifan bidiyo na nuni da cewa wasu da ba a san ko su waye ba sun yi wa kwamishinan INEC na ƙasa tsirara a jihar Adamawa. Manema labarai sun rawaito cewa ga dukkan alamu matasan sun kama kwamishinan INEC na ƙasa ne bisa zargin cewa shine kwamishinan INEC na jiha Ari Hudu wanda ya sanar da sakamakon zaɓe ba bisa ƙa'ida ba. Da yake mayar da martani kan wannan lamari mai takaici, kwamishinan na ƙasa kuma shugaban kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe Festus Okoye ya ce hukumar ba za ta lamunci wannan cin zarafin ba. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma turo da sako akan lambar wayar mu don bayyana mana ra'ayoyinku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Bara mu karɓi wannan saƙon tallan. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. So madalla masu kallon mu, barkanmu da labaran yanzu kuma ga labaran kuma zai ɗora. A wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Rinji da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf a jihar Kaduna sun kashe akalla mutane 30 tare da cin wuta ga gidaje da dama. Sabon harin wanda ya wakana a wajejen ƙarfe 10 na daren ranar Asabar na zuwa ne ƙasa da kwanaki 3 da 'yan bindigan suka kashe mutane takwas a ƙauyen Akanaija da ke ƙaramar hukumar ta Zangon Kataf. An jiyo daga majiyoyi cewa 'yan tsaron sa kai ke yankin sun kai kukan kura sun tunkari maharan, daga bisani kuma sojoji suka kawo musu ɗauki domin fatattakar masu kai harin. Mazauna ƙauyen sun gode da yadda sojojin suka yi gaggawar kai ɗauki tare da cewa da ba don hakan ba da 'yan bindigan sun share ƙauyen duka. Kwamishinan kula da tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya yi tir da harin da ya janyo mutuwar mutane da dama. Ya ce rahotanni da sojojin suka ba su ya yi nuni da cewa wasu da dama kuma an jikkata su tare da ƙona wasu gidaje da dama a harin. Ya ce a daidai lokacin da gwamna ke zaman jiran cikakken rahoton harin, ya yi tir da Allah wadai da wannan lamarin. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC za ta yi taron gaggawa a yau Litinin don dambarwar da ta dabaibaye tattare sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawa. Tun a ranar Lahadi, INEC ta umarci duk jami'anta da ke lura da zaɓen gwamna a Adamawa da su kama hanyar zuwa Abuja domin yin taron gaggawa. Wannan dai na zuwa ne bayan INEC ta bayyana dakatar da aikin tattara sakamakon zaɓen gwamna da aka ƙarasa a ranar Asabar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa tun ana tsaka da tattara sakamakon zaɓen na kwamishinan INEC na Adamawa Barista Hudu Ari ya ayyana 'yar takarar gwamna ta jam'iyyar APC Sanata Aisha Dahiru Binani a matsayin wadda ta yi nasara. Lamarin kenan da ya sanya cikin wata sanarwar gaggawa da babban jami'an kan yaɗa Labarai da wayar da kan masu zaɓe na ƙasa, Barista Festus Okoye ya fitar, INEC ta ce matakin da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa ya ɗauka na sanar da wanda ya lashe zaɓen haramtacce ne, don haka ta ce ba za a yi amfani da shi ba. Sanarwar ta ce kawo yanzu ba a kammala tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Adamawa ba. Hukumar INEC ta gudanar da cike zaɓen gwamnan jihar Adamawa ne a ranar Asabar 15 ga watan Afrilu bayan ta ayyana zaɓen da aka yi a makon da ya gabata a matsayin wanda bai kammala ba. Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP shine ke kan gaba da alƙaluman da INEC ta sanar kawo yanzu, yayin da Aisha Ɗahiru Binani ta jam'iyyar APC take bi masa a yawan ƙuri'u. Jam'iyyar APC ta ci gaba da zama mafi rinjaye a Majalisar Wakilai ta Najeriya, inda ta samu mafi yawan kujerun majalisu a zaɓen bana da aka kammala. Har yanzu ana ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen Majalisar Wakilai ta ƙasa da ake ƙarasawa a zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ranar 15 ga watan Afrilu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta jagoranci gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya a ranar 25 ga watan Fabrairu. Sai dai an samu tsaiko a lokacin zaɓen, wanda hakan ya sanya aka shiga aka agaje shi a wasu yankuna tare da sanar da ranar zaɓen cike gurbi matsayin ranar 15 ga watan Afrilu. Bayan zaɓen 25 ga watan Fabrairu, shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da cewa an kammala zaɓen majalisar ƙasa na kujeru 423 cikin 469 kuma an sanar da sakamakon su. A cewarsa, daga ciki an sanar da 325 na majalisar wakilai daga 360, yayin da sauran kuma suka kasance na sanatoci a ƙasar. A cewar Farfesa Yakubu, a majalisar wakilai ta ƙasa APC ta samu kujeru 162, yayin da jam'iyyar PDP kuma ta samu kujeru 102. Ya ƙara da cewa jam'iyyar Labour da NNPP tasu Kwankwaso sun samu kujeru 34 da 18 B da B, APGA ta samu 4, sai kuma ADC da SDP masu kujeru 2 kowanne da kuma YPP mai kujera ɗaya tak. A tun farko INEC ta ce za a gudanar da zaɓen cike gurbin ne a mazaɓu 46 na ƙasa nan da ɗan cike zaɓen 'yan majalisun wakilai na tarayya. Masu kallon mu duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na wata Amina Tarmamar suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.